Atiku Abubakar, namijin duniya, ya mai da martani wa Obasanjo, ya ce lokacin da ka dawo daga prison na maka riga da wando, na yi ƙoƙari a cire ka a prison, na yi wa 'yan uwanka, na yi maka, na azurta ka. Lokacin da ka dawo baka da komai, ban yi da na shinan ba, na yi ƙoƙari na hana ka takara karo na uku. Ya ce wannan abun farin ciki na ne, na bi na respecting ɗin constitution na Najeriya akan in yi maka biyayya. Na zaɓi in yi biyayya wa Najeriya da in maka biyayya. Ya ce ba zai yiwu ba, farin ciki na har yanzu ina farin cikin shine na hana ka ka zama shugaban ƙasa na uku, na hana ka ka ci gaba da zama shugaban ƙasa. Ya ce na zaɓi in respecting ɗin constitution da mutanen Najeriya da in respecting ɗinka kai ɗaya saboda kai son zuciyanka, na ƙi bin son zuciyanka da biyayyan da zan maka, na yi biyayya wa ƙasa, na yi biyayya wa Najeriya. Wannan shine martanin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya maida wa Obasanjo, inda Obasanjo ya ce bai yi da na shinan, ya ce yana da na shinan zaɓen Atiku a matsayin mataimaki saboda Atiku ya hana su zama shugaban ƙasa karo na uku. Wannan abun ya riƙe shi a matsayin hidden resentment, yana mishi baƙin ciki, yana taɓa shi. Wannan karon kuma abin da shi Obasanjo yake so ya yi shine Obasanjo yana so ya goyi bayan ɗan ƙabilan shi, wato Bola Ahmed Tinubu. To amma ya zai yi goyi bayan shi? Sai ya ɓata sunan Atiku Abubakar, sai ya ci mutunci Atiku Abubakar, sai ya ɓata shi kafin ya fara goyon bayan shi saboda mutanen Najeriya su gan shi baƙi. To an yi walƙiya mun ganka, mutanen arewacin Najeriya ba irin mutane ba ne da ka sani a da, mutane ne wanda suka waye a siyasa. Ba fa za ka zagi nasu ba kana yaba naka, ba zai yiwu ba. Kowa ya so nashi, wannan shine gaskiya. Haka kawai mutum kana zagin shi, kana cin mutuncin shi duk lokacin da ake hira da kai, amma bai taɓa cin mutuncinka ba. Wannan ya nuna cewa Atiku Abubakar mutumin kirki ne. Ka pushing ɗinsa, ka sa shi dole ya maida maka martani, amma yana girmama ka. Duk lokacin da aka tambaye shi akan, sai ya ce Atiku, Obasanjo boss nashi ne, baya so ya magana akan shi. Amma wannan karon tunda ka ce a yi wannan wasan, to zai tsokalo ɗuwawunka, zai buɗe ɗuwawunka a kasuwa insha Allah. Allah sa mu dace.